DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai. DHL, ka danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa kamar haka. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Ba makon mu sai da zakara shine taken mu. Kamar yadda kuke gani akan thumbnail namu, za ku san masu sauraro za ku yi mamakin ganin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Ahmad Bola Tinubu da shi kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an rubuta turkashi. Turkashi, akwai abubuwan da yake faruwa ne wanda mai sauraro bai san ya ake yake faruwa ba. Akwai babban takaddama tsakanin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da shi Bola Ahmed Tinubu da shi Dr. da Muhammadu Buhari, wato shugaban ƙasar Najeriya. Zaben da aka yi na shugaban ƙasa, kun san da cewa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fito takara a jam'iyyar ANPP, sannan Bola Ahmed Tinubu, wanda shi ya lashe gasa, wanda ya lashe zaɓe, ina nufin, afuwan mai sauraro, Ahmad Tinubu shi ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a jam'iyyar APC. Saboda haka akwai babbar takaddama da take faruwa tsakanin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da shi Bola Ahmed Tinubu da kuma Buhari shugaban ƙasa. Mai sauraro, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, yadda kake gani muke kawo muku labaruka masu ban al'ajabi da labaruka na siyasa wanda za su baka annashuwa, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa kamar haka, ka biyo mu a wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, domin samun sahihan labarai. Ba makon mu sai da zakara. DHL. Kamar yadda rahotanni ya zo mana cewa Muhammadu Buhari, wato shugaban ƙasa wadda yake ci a yanzu, wadda yake niyyar bada karaga ga Bola Ahmed Tinubu. A hasashen gaskiya, Muhammadu Buhari bai so cewa Bola Tinubu ya hau wannan karaga ba, ko kuma ya samu takara ta siyasa a Najeriya gabaki ɗaya. To an tona ta tonu, kuma an balle ta ballu. Sannan yanzu Bola Ahmed Tinubu ya gano makarkashiya kenan, akwai wata alaka tsakanin Muhammadu Buhari da shi kansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi yasa har aka yi takaddama cewa wannan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ana ganin cewa sun haɗa baki da Buhari akan ya fito takara don ya rage wa Bola Ahmed Tinubu ƙarfi dangane da siyasa da yake faruwa a ƙasar Najeriya baki ɗaya. To haka dai aka yi wannan siyasa. Bola Ahmed Tinubu, mun samu daga majiya mai ƙarfi cewa ya gano irin tugun da Muhammadu Buhari ya haɗa masa dangane da siyasarsa, wato an haɗa baki da Kwankwaso akan a rage wa shi kansa Bola Ahmed Tinubu ƙuri'a. Sannan kuma Rabi'u Musa Kwankwaso da kuke gani suna da alaƙa da Buhari, kyakkyawar alaƙa, wanda an sha ganin sa a majiya mai ƙarfi wadda sukan yi sirri, sukan haɗu a wajaje na ɓoyayyu, wanda mu DHL an kama da rahotanni wanda sahihin rahotanni wadda muka gane muka itifaki a kai. Muhammadu Buhari dai a takaicen gaskiya ya fito ya furta cewa Bola Ahmed Tinubu yake so ya ci zaɓen Najeriya, amma kuma a hakikanin gaskiya, yadda mu muka yi bincike da fikira irin tamu ta 'yan jarida wadda muka binciko cewa Muhammadu Buhari bai so Bola Ahmed Tinubu, ya so cewa mulki ya dawo arewa. Sannan su Bola Ahmed Tinubu, in za ku iya tuna, akwai lokacin da ya fito ya yi maganganu da ya so mu gano irin lagon da yake ciki. Sannan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana nan kan hanyarsa ta dawo jam'iyyar APC. Mai sauraro, na san zaka ji matuƙar mamakin wannan furici da muka ce maka Dr. Rabi'u Musa yana kan hanyarsa ta zuwa APC. Akai alkawarin da aka kulla tsakanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato da shi kansa Muhammadu Buhari, akan cewa har ya fito takara ya san cewa ba ci zai yi ba, amma ya roki alfarma cewa a bar masa Kano. Mai sauraro, kai karan kanka za ka yi mamaki yadda ANPP, wato jam'iyya mai kayan gwari, ta ci zaɓe a Kano. Mai sauraro, domin samun cikakkun rahotanni ko kuma in ce labarurruka masu inganci, sahihan labarai, ya kamata ka biyo mu a wannan channel namu mai albarka, wato DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Ba makon mu sai da zakara. Ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa kamar haka.